Ya sake ta, to ba'ini ne, sai da sabon aure. Kuma ya zama cewa sakin bai kai uku ba. Walam yakun khul'an. Khul'i duk sakin da alkali yayi na mata shi ma, ko na darar yana cutar da mata, ko khul'i ta fanshi kanta bi ma fitarar bihi, to duka ya zama ba'in. Ya ce fahtaraza anil ba'in bi adami dukhul. Ashe macen da ba sadu da ita ba aka sake ta, to wannan ba'ini ne. Wa khul' da khul'i aw batat, ko auren da ya zama uku, dukkan shi wannan fala tasihhu raj'atu, sakin da yayi uku ba za a iya dawo da ita ba, fala tasihhu raj'atuha. To wayannan su ne aure saki ba'ini wanda yake ba iya mai da mace. Ana maganan sakin wanda yake ya taki matan shi suna zaune ko da da 'ya'ya, ya sake ta saki ɗaya, saki biyu, to yana iya dawo da ita kafin ta ƙare idda. To wannan aka ce fi iddatin sahihin, ya kasance tana cikin idda ingantacce idda, domin ko in yayi saki wanda yake saki gurɓatacce ne, wannan idda ba sahihiya ba ce. Halla wat'uhu, wanda yake yana halatta ya take ta. Wannan sakin nan ko wannan dawowa da ita zai yi bi qaulin ma'aniyatin, ya zama ya faɗa cewa na dawo da matata, ko ya dawo da matar shi, amma yana da niyyar kuma ya dawo da ita da magana. Wanda ya saki matar shi ko da da waya ne ya ce to na dawo da ita da niyyar wannan magana ya dawo da ita, ta dawo. Karaja'atu, na dawo da matata, au amsaktuha, ko na riƙe ta, na damƙe ta. Au niyatin alal azhar, abin da fi bayyana a mazhab, ko da yake ya ce wa sahiha khilafuhu, abin da yake bayyana cewa in mutum ya yi niyya kawai a zuciyar shi ba da magana ba, a zuciyar shi kawai ya niyya wannan mata ni dai kawai na sake, na dawo da ita, ba saki ba, a niyya, shin ta dawo ko bata dawo ba? Abin da ke zahiri cewa ta dawo, wa sahiha bi khilafuhu, amma abin da mazhab ta tafi akan shi bata dawo ba, sai da magana da niyya ko aiki. Aw bi qawlin walau hazwan, walau hazlan, ko da da magana wanda yayi amma ba da niyya ba, hazlan wato yana wargi yana wasa, fi zahir akan abin da ke zahiri, la fil batin, a zahiri ya mai da ita amma ba a batini ba. Kuma la bi qawlin muhtamalin, amma in ya mayar da matar shi da magana wadda take ɗaukan ma'ana biyu, ma'anar dawowa da kuma ma'ana wata daban, kuma bila niyyatin, ba tare kuma da niyyar mayar da ita ba, to wannan ba raja'a ba ne, wannan matar bata dawo ba. Ka atattu hilla, kamar na shirya halacci, wa rafa'atul tahrim, na kuma ɗauke haramci. Wannan magana yana iya ma'anan cewa na ɗauke haramcin ba matata bace, kuma zai iya ɗaukan wani ma'ana daban. To irin wayannan maganganu in babu niyyar dawo da ita bata dawo ba. A atul hilla na da wa atul hilla, na shirya halacci, ko na ɗauke kar abin nan haramci, ko na cire halacci. To wala bi fi'lin dunaha, amma wanda ya yi wani aiki dunaha, ina abin da yake dunaha, dunan niyya, wanda ya wani aiki ƙasan niyya, ka wat'in, ya take macen shi ba tare da niyya ba, mutum ne ya sake matar shi, to ya haramta ya je ya take ta ba tare da niyyar mayar da ita ba. Amma in ya take ta da niyyar mayar da ita, to wannan Ta dawo. Wala sadaqa. To wanda ya taki matar shi ba tare da niyan wai ya dawo da ita ba, bata dawo ba, wala sadaqa, kuma ba wani abu da zai bata na sadaki. Wa in istamarra wan qadat lahiqaha talaquhu ala al-asahi. Don kuma suka ci gaba da irin wannan hali na taki, wan qadat, har lokacin da iddata na wannan sakin da ya mata ta ƙare, lahiqaha talaquhu ala al-asah, wannan sakin da ya mata ya riske ta akan abin da ya fi inganta. Mutum ne sake matar shi, ba tana idda ba, sai bi kuma yana takinta. Takin nan da yake mata haramun ne. To duk lokacin da ya take ta ba da niyyar dawo ba, sun yi haram, amma kuma ran da ta ƙare iddafa, wannan saki ya tabbata. Saboda haka wannan takin da yake mata bai mai da ita ba, ala asah, abin da ke yafi inganta a cikin mazhab. Eh, haramun, ya yi haramun, haram, hukumuhu haramun. A ba tun da wa wani shaidu, wani shaidu? Eh.
Wanda ya take shi da niyya ɗin, sai ya nemi shaidu, ya gaya musu ko ta ga musu kawai.
Ba buƙatar shaida a raja'a. In ya taki mata, to sai din akwai muhakama. In idara tarafa'a suka je wurin alƙali, ana maganan ya mai da ita, bai mai da ita ba, to nan za a duba shin magana su ta sadaka sun gaskata juna ko ɗaya ne kaɗai, miji ko mace. To akan haka nan alƙali zai iya hukunci. Eh. Eh. Wannan ba ɗan shi ba ne. Tunda ba niyya ta haramta gare shi. A ba haddi tunda ba shaidu, babu shaidu. Eh? Wa me?
Wajen niyyar mai da ita ɗin nan da kuma nuna ba za ta koma ba. Tsakanin shi da ita ne. To idan aka je wannan hakima za a gaskata kenan?
Mutum ya sake matar shi, kowa ya sani ko? Shi kenan sai ya kira ta ya take ta. Akwai wanda ya sani? Shi kenan sai ya ce na mai da matata. Wannan takin nan da ya mata, shi kenan ya mai da ita inda niyyar mai da ita ya yi. Amma ba da niyyar mai da ita ba ne, har ta ƙare idda kuma ya ci gaba yana takinta, to ta saku.
A yanzu malam,
Saboda haka za ta yi abubuwa guda, za ta yi istibra'i kuma bayan wannan idda sai ta yi istibra'i.
ana abin da nake nufi, yanzu na saki mata misali, mutum ya saki matan shi, mutum ya saki matan shi, ko ba haka ba, mutum ya saki matan shi, sai to dama kila akwai yiwuwar tana so ta tawaye, sai ta nuna ba za ta koma ba.
Eh.
Alhali shi kuma ya ce ya mai da ita.
Oh, mutum ne a talaq raj'i ya ce ya mai da matar shi, ta ce me?
Ba za ta koma ba, tsakanin shi da ita ne ba.
A tana nan matar shi. In ya mutu, ko da yake ma ko da bai mai da ita ba, in dai bata ƙare idda ba, za ta yi gadon shi, shi ma zai gadon ta.
Malam, idan wurin muhakama ne ba, idan ta tubure ta zama a ɗakin mijin nata,
Eh? To ai kamar wadda bai sake mai ta gudu.
to me hukuncin? Ba za a gaskata yanzu in cewa in ya ce ya dawo da ita, ta sake cewa in ya ce bai dawo da ita ba.
To in ba ta son shi, sai dai ta je alkali ya mata khul'i. Domin wasu na yin haka. Mace tana da wani haƙƙi, tana da wani ƙofa na rabuwa da mijin da tabbas tabbas. Kamar yadda Allah ya ba mu iko, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Kamar yadda Allah ya ba miji igiyan aure a hannun shi, in yana so ya sake mata ya aure wata, to haka mace Allah ya bata, in ta bata son namiji min gairi darar ba, domin da cutarwa fasakh ake yi. In mace ta iya tabbatar ma alkali ko ya yarda da ita, cewa miji na cutar da ita, to wannan alkali yana sake ta, shine khul'i. In kuma alkali tabbata tana wannan, ba saki ba kenan, fasakh, alkali na iya warware auren mace ta kai ƙara wurin shi. In kuma alkali bai iya tabbatar da ana cutar da ita ba, to sai ta fanshi kanta. Abin da muke fama da shi kenan ƙasar nan, wallahi zai ko shi don shi Allah zai azabta mu. Mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Ko hal tambaya ne yake, tambaya ce mai ma'ana taqrir yake ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Ana taimakon al'umma, Allah na azurta al'umma domin masu raunin. In kuna kyautata wa masu raunin, sai Allah ya ba ku nasara, ya azurta ku don ku taimaka wa masu nauyi. In ba ku taimaka wa masu rauni, kuna musguna musu, sai Allah ya kuntata muku, ya azurta ku. Shi yake faruwa yanzu, mace ta shiga uku. Domin wannan ne ra'ayul ayn na gani, mace miji na musguna mata, tana neman ta rabu da shi, kuma duk akwai shaidun haka, amma alƙalan a zo gobe, a zo jibi, yanzu mun yi wajen wata 6. Wannan ma wanda an sa akwai wanda ya sa ido kenan, wanda bai sa ido ba, ina wata mace ta zo miji bai iya saduwa da ita shekara 5, tana neman ruwa da miji, sai da aka kira shi muka mai magana, ya ga alamun za a karɓar mata haƙƙinta, sannan ya sake ta. Alƙalai su ji tsoron Allah. Shi yasa ku shiga alƙalanci don Allah. Ya kamata a samu wani alƙali wanda ya shahara, duk macen da ta kawo mijinta ƙaran nan take ya bata takarda kawai, mazan su shiga taitayin su. Eh? Ya zama shi wannan alƙalin mata ne. Eh? Kowa zai ɗaura ɗamara, amma dinga cutar mata. Akwai macen da aka zo muna gaba ɗaya kamar ta yi dambe da Mike Tyson, ta ya faffasa mata fuska. Wannan kana ma jiran wani evidence ka ba ta takarda ta rabu? Kamar yadda Allah ya baka namiji kai ma iko, nan take zaka ce mata ka rabu da ita ɗaya ko biyu ko uku. To ita ma Allah ya bata ita, amma da yake ba a aurenta sai da waliyi, kuma ba a sakinta sai da alƙali ko? To alƙalan ne. Har da namijin ana tsammani yana da kuɗi, a yi ta mumatsala, a yi ta je ka ka dawo, je ka ka dawo, je ka ka dawo, mace ta wahala. Bidarar ko kuwa wurin hul'i ma haka. Wallahi hankali na tashi, na ce ko don wannan Allah zai azabta wannan al'umma. Alƙalamu ba tsoron Allah illa qalil minhum, sai kaɗan. Sannan kuma a zo a kawo ƙarya. Wato wanda yake shi bai tsoron kotu, ya saba da alƙalai ko kuma ya san makirci. Ana wannan shari'an za a sake, za a alƙali ya duba mace tana neman ana cutar da ita, ba ciyarwa, abinci babu, duka, banda duka, ga kuma alfasha da munkar, sannan ga sawabiq. Sawabiq shine an yi ma wance da wance da wance da wance ko? To dan zo yi ma wance, ai akwai abun mamaki. Wai alƙali tsaya na wani wasa. Ga abun cutarwa, ka ƙwace ma yarinya passport ɗinta yadda za ta iya, ba ta iya motsi, kai ne kaɗai sai yadda ka juya ta. Wannan ma kaɗai ya isa ka ce wannan cutar da ita ake yi. Amma su ta ɓata lokaci. Ko ka je ana wannan case ɗin kuma su kuma alƙalin kuma su buɗe wani ƙofan yin wani case na mutunci, na cin mutunci. Kun gane? To ya alƙalan suke buɗe wannan ƙofa, cin mutuncin mutane? Kuma ɗaliban makaranta, ɗalibai masu ikirarin sunna ke yin wannan. To balle wanda 'yan bid'a ne. Allah kaɗai ya san macen da take cikin bala'i. Shi yasa muke so in akwai wani alƙali mai tsoron Allah mu san shi. Duk macen da ta san mijinta na ƙuntata mata, ta gaji da shi, ta rasa wani abu, sai a haɗa ta da wannan alƙali a tabbata dai ba cutarwa bai don tabbatar da cutarwa mai sauƙi ne. Tabbatar da cutarwa mai sauƙi ne, kamar dai irin na wannan kadiyya ɗin nan. Yaron nan ja'irin yaro. Kun san dai ban taɓa aibanta mutum ba kamar shi ko? Ja'iri ne, azzalimi, kuma sai ƙarya da son nuna wai shi wani abu, ya je ya ɗauko abun da faɗan da ya fi ƙarfin shi. In za ka yi auri mace, ka ɗauki auri macen da ta dace da kai, amma ka je ka ɗauko abun da ya fi ƙarfinka da ƙarya da yaudara da cuta. Sannan alƙalai su dinga bi mishi, lauyoyi su dinga cutan shi, suna cin kuɗin shi. Wallahi abun akwai takaici. Ina zaune kawai sai gashi an kawo takarda wai sammaci da ni da iyali na da yaro na da wane ne da wane ne, mu wajen shida, wai criminal, wai mun yi criminal, mun yi abu, saboda haka sai mun je kotu, kotun shari'ar musulunci fa. Shikenan muka kira lauyar daman da take kula mu da yarinyar nan, ji abin da wannan mutumin ya suka ce a bari za a yi maganin shi. Sai a je magistrate court, kun ga magistrate high court, su kuma sai su baya da hukuncin cewa wannan alkalin da kake hukuncin nan ka tsayar da wannan hukunci, ba za a yi shi ba. Shi yasa akwai wani magana da malam yake yi, malam ya ce wallahi kafin a soke shari'ar musulunci sai da turawa suka yi place right, sai da aka yi ƙuri'a. Da waye suke shari'ar musulunci? Sarakuna ke yanke, da kotu a fada ne. Sai da jama'a turawa suka zo suka ce, shin kuna so a yi muku sabuwar shari'a penal code ko a ci gaba da shari'ar musulunci? Mutane ne suka ce a'a, mun fi son penal code, a ƙwace maganan kisa, a ƙwace maganan kaza daga hannun sarakuna da shari'ar musulunci, domin ba a me ta yau gashi na gabana na gani da ƙarya, da ƙarya fa, da zalunci. Alƙalin shari'a ko ce a kawo kes inda ƙarya ne, shi kanshi ya san ƙarya ne. Amma high court ce, don high court su sun san doka, nan take sun sani akwai wani abu ba san kuma doka ba. Saboda ka irin nan mutanen da ake cuta, zai yi Allah ya nuna mana wannan ne don mu san abin da muke ciki, don mu san yadda ko za a gyara. Amma yara ku shiga shari'an nan ba za a iya barin shi ba. Sannan kuma akwai wani abu, wallahi an gaya min da yawa cikin sababban akwai da yawa yan bidiya a ciki, saboda suna son abu kaɗan wanda za su wulaƙanta sunna. Akwai wani alƙali ya gaya mu, don wulaƙanta shi sai aka ɗauke shi aka kai shi can wani ƙauye. Domin ahli suna ba ma shiga. Ta yanzu an zo an lokaci har ya zama high court ta fi gaskiya akan shari'a court. Duk shari'a nan da muke karantawa ba sa yi, sai dai wanda aka ba kuɗi. Alƙali wanda aka baka kuɗi shine zaka yanke hukunci. Yaron nan shaƙiyin yaro ne fa. Kotu, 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 yadda aka gaya mu sun kai 10 a kan shi cases. Ko shi ya ishe ka ce wannan ba fasikin mutum ne, yana cutar da matan nan ko? A'a.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Eh? In tana da uwaye, wannan shi ba ta da uwa, ba ta san kowa ba. Shikenan da yake ta san inda muke, ta zo wurinmu, sai muka zama uwayenta. Allah ne kaddara haka. Wannan matan nan, yanda na ji labarin damuwar da ta yi, tana cikin ƙasar nan ita kaɗai, kuma ga musguna mata, ta yi kwana 3 ko ruwa ba ta sha. Har abun ya kai mata cewa ita kawai da ta mutu ma da ya fi mata. Ba imani. Wannan mutumin nan insha Allah sai mu addaba shi. Wallahi sai mu addaba shi insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akan ma'aurata ne.
Eh?
Ma'aurata.
Eh.
Miji da mata. Sai aka samu takaddama. Ita ta ce ya sake ta su uku. Shi kuma ya ce su biyu. Har aka je wajen waliyanta.
Eh.
Abin da ya aka je ɗaya kawai ya haƙura. Ya ce a je cika uku.
Amin?
A je dai cika uku saboda abin ya yi zafi.
Eh.
Yanzu bayan shekara 2 ko 3, wancan sati ya zo ta ce dama yau da ta ake wata ce ta take ziga ta. Wayar shiga cika biyu ne.
A'a. Ba an ce uku ba ne, shi ya ce biyu ne. Sai a'a, ya ce biyu farko. Sai aka matsa mishi, sai ce to an cika ko? To ya cika. Hatta tankiha zaujan gairahu. Saboda haka aka ce istamarra wan qadar ko lahiqaha talaquhu ala al-asahi wa in lam yu'lam dukhul wala in lam yu'lam dukhulun. To amma in ba a san cewa ya sadu da ita ba, ba a samu mata biyu shaidu su ce eh lalle mun ga wannan ya haɗu da, ba shaidan ya sadu da ita. Ko ce ko wa in tasadaqa ala alwat'i, sannan kuma su da biyu suka yadda suka ba da gaskiyan cewa lalle ya tashi sun taki juna qabla talaqi, kafin wannan saki, ukhidha bi qararihima. To wannan sa ɗauki abin da suka faɗa. Mutum ne ya sake mata, bayan sake matan nan sai ta fara idda. Bayan ta ƙara idda, kun ga ta zama ba'ina kenan ko? To amma sai zo ya ce ai kafin ta ƙara iddan nan na dawo da ita. Kuma ba a san cewa ya ji ya sadu da ita ba, ba sai ya sadu da ita ba, wallahi a ce eh ka dawo da ita. To sai aka tambayi mata, wane da gaske ne ya dawo da ke kafin ki kare idda? Sai ta ce eh ya dawo da ni. Koko a tasadaka alal wati, eh ya take ni kafin a kare idda qabla talaq ko qabla talaq wa ukhidha bi iqrarihi. To wannan za a ɗauki abin da suka yarda cewa lalle ya dawo da ita da wat'inta kafin ya sake ta. Za a yarda da ikrarin su domin ta yarda, domin haƙƙin mace ne, inda ba ta so za ta ce ba ta yarda ba. Wato mamaki nake yi wallahi, wannan case ɗin nan ta shiga kaina ne. Wato ƙoƙarin sulhu, ƙoƙarin sulhu da ya fara ɓatanci a cikin intanet, sai aka kai shi aka rubuta ƙara zuwa police. Sai police suka kamo shi. Ya kwana 2 tare da su, sai suka ga magana aure, aka ce to a kira yarinya a je police, gaban police commissioner, ga shi ga yarinyan, ga lauyar yarinyan nan a gaban police commissioner. Shi kuma lauyin suka zo, Sai shi police commissioner ya ce tunda magana aure ne, ku je a yi sulhu ko? Sai ita lauyan wannan ta ce ai mu ba mun kawo shi bane don maganan sulhu, mun kawo shi don ɓatanci da yake a intanet ne. Sai dai muka ce mata ki hankuri, ba komai, a dawo a zo a yi sulhu. Sai ya aiko wakilin shi. To kai da wakilin ku zo, za a kira yarinyar nan, amma za a ɗauki daga zuwan ta har tafiyar ta har duk abin da za a yi, za a yi recording. Sai ba su dawo ba. Sai je kotu, wai gashi can mun ƙwace mai mata, mun riƙe ta, mun tsare ta. Shin macen da take a gaban commissioner of police da lauyarta ga ka a wurin, wannan macen za a ce an kama ta, an ƙwace, an kulle ta gida? Eh, domin ai police ɗin ne za su kwato ta in an yi haka ko? To amma duk da haka wallahi wato alƙalanmu, wallahi wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. Allah shirya da mu.
Dama tun malam farkon zuwa baka gano ƙasar bane, yanzu ne kake gano ta.
Eh. Ruwan wato ƙasan nan fa, abubuwa fa sun ɓaci fa. Kun ga yadda kuma ba ke bayyana ko? To yayi yawa ne, yayi yawa ne, yayi yawa ne, har ya zo yana kasan komai yayi yawa sai yanka me, sai yanka zuba ko? To zubo wannan da yake yi ba wai shi kaɗai ba ne, abinda ma akhfa wallahi a'zam, abinda ke faruwa. Shi yasa muke ce muku a raba mata da maza, a raba mata da me. Akwai mutum da ya zo ya same ni, matar shi ya ce shekarar su 30 bai santa da wani aibi ba, amma zai mun tambaya ne. Tambayan shi ne, ya ji an ce in ya kama matan nan tana zina cewa auren su ya rabu. Suna ce a aure bai rabu ba, amma za ta istibra'i, za ta istibra'i jini uku, domin ya ce in baiwa ce jini ɗaya, za ta istibra'i, amma aure na nan, amma ba zai take ta ba sai ta istibra'i, kada ya zama ruwan wancan. To ta yaya? Shi ne ke ba labari. Aiki take yi, tana da director, kuma yana da shi ya yi ritaya, albashin shi ya tsaya sai ɗan abin da ake bashi. Ita take aiki a gwamnati. Ya ce ya lura dai director nan fa kullum yana mata waya, kullum waya, kullum waya. Sai ta nuna mai aiki ne, aiki, aiki. Sai wata rana ta ce an aikin ya koma, wai za su je headquarter a Abuja. Da kanshi ya tashi ya ɗauke ta suka tafi Abuja. Ana zuwa Abuja sai ta ce ya ajiye ta a gidan wata abokiyarta, shi je ya samu hotel mai arha, dan da sassafe za su tashi su je headquarter. Bawan Allah ne ce mu wallahi wajen ƙarfe 3 cikin dare kawai sai Allah ya nuna mai ru'ya ana zina da matashi. Hankalin shi tashi, ya tuko motar shi cikin duhun nan, ya zo ya tsaya bakin wannan gidan, domin yana da gate. Ya tsaya bakin gidan nan, ya ce na yake ta jira har 7 ta yi, har 8, matan nan ba ta fito ba, saɓanin cewa da sassafe za su fita. Kuma ya lura ya ga motan gwamnati ta federal na director ɗin nan a cikin wurin. Sai ya buga mata waya, ya ce gani bakin gate, na ga baki fita ba. Ta fara yin iniya, wai to ga tana saukowa. Tana saukowa Ya ce, "Wannan ba motan director ba ne?" Ya ce, "Eh." To ta gadi ya kama ta, sai ɗauki dutse yana fasa glass ɗin mota. Mai director ya yi matarka ne za ka mai. Shi kenan sai tana ta kuka, tana, "Don Allah, za a kore ni aiki, za a kore ni aiki." To sai kuma ya ga ita ce ke riƙe da gidan. Sai ya tsaya, sai ce to a je wurin da aka je, ashe director ya bi ta baya ya gudu. Ta ce mishi, "Wallahi a'a, ni kan kujera na kwanta, shi ne kawai ke cikin ɗaki." Fi sabilillah, me ya kawo wannan matsalan? Shakuɗan me? Matan nan bai tuhumar ta da rashin ƙarshen rayuwa ne da ya zo Allah ya jarabe su da talaucin kuɗi, kuma ya zama ita ce kawai ke samun albashi, ya faɗa cikin wannan bala'i. To duk wannan da muka gani bai isa, bai isa mu kawo tsari. Mu musulmai ne, mu muna shari'ar musulunci, mu kawo wani tsari. Ko mace za ta yi aikin gwamnati, to a ba su nasu tsari daban, a yi maza kuma a yi musu tsari nasu ne, makarantu a yi daban. Haka kwanan nan muka ga police sun yi announcement za a yi interview na police, wai ga rigunan da za a sa, duk wanda ke son shiga police ga kayan da za a sa, shirt ne da gajeren wando, maza da mata. Shin mu ba ƙasar musulmi ba ce? Mu gaya musu banda matanmu, matanmu za su sa hijab. Na ɗaya kenan. Na biyu, a yi mata academy, police academy, NDA academy, kowane na mata, domin a Pakistan na mata daban, kai America ma in ana training mata, mata daban. To me yasa mu ƙasan mu komai namu daban? Me yasa mu musulmi ba mu da sauti? A yi ta cutan mu. Ina form 1, me suke yi? Wata rana suna meeting na gaya musu, ku form 1 ku ne za ku fito da sautin ku, ku ce ba mu yadda ba, dole matanmu in suna 'yan sanda, suna soja, suna wannan, a ba su da niƙabin su. Nan iyalina ta tafi Barau Dikko ganin wata marar lafiya. Shikenan aka ce za a siyo mata magani, don ko ina aka shiga sai a ce wai sai ta cire niƙabi. Ta ce akwai mask, daman ta sa mask a tsakin, in an matsa mata sai ta sa ta cire niƙabi, sai ta cire akwai face mask ko, to wannan kuma za ka ci a cire. To amma wallahi da ta je wurin wani shaƙi da za a sayi magani, gashi pharmacist kuma musulmi, ya fara mata tsawa, wai ke ɗin nan ya zan in gane kowaye kai da aka zo a baka kuɗi a karɓi magani, ina ruwanka da gane wace ce? Shaiɗanin mutum. Na ce ya baki kira ni ba? Eh? Wai sai su ce to a in wai don kun rena Barau Dikko ne kuke zuwa da niƙabi, amma inda 44 ne za ku iya zuwa. Saboda haka ba 44 ba, ko Aso Rock ne mace ta shiga da mai niƙabinta, ko Aso Rock. Mu 'yantattu ne ko akwai bawa cikin ku? To ya za mu tsaya fasikan mutane suna mana dokoki, suna hana mu walawa da addinin mu? Mu tsaya tsayan daka da mu da matanmu, mu tsaya, haƙƙi ne. Haka JAMB ɗin nan da aka yi JAMB, waya ce wai san cire me? Wai san cire hijab. Don rena mu. Amma da non irin matan nan masu Kirista masu kulle, da ita ce za ta zo da irin hijabinsu, za a ce ta cire? Shi yasa wallahi ku tsaya ku koyi siyasa.
Koyi siyasa. Malamai su koyi siyasa kuma su haɗa kansu, domin duk wani abu yana haɗe da siyasa ne. Kuma Amerika sun gane wani abu, sun gane cewa yanzu zai shiga ƙwaƙwalwar ɗan Najeriya, musulmin da ba musulmi ba, a siyasance zai shiga ƙwaƙwalwa cewa ƙasar Najeriya ɗin nan ba mai iya mulkinta sai musulmi. To wannan ne ba sa so, domin mu musulmin arewa, in an ce maganan mulki ya koma kudu ko ya koma arewa, ko in mun ga dama mu sai mu ce in yana arewa musulmi, in ya koma kudu mu ɗauki musulmi mai. Kun gane? Sun gane haka, shi yasa ana wani babban makirci. To ko ita gwamnatin ma bata san makircin da ake mata ba. Suna so a karya wannan abun da ya tabbata a Najeriya. Lalle lalle sai an ɗora muna wanda ba musulmi ba, duk da yawan mu. Kuma abin da suke tsoratar da shugabanni suke yi, tsoratarwa. Kai, shugaba na kan mulki, Turawa na iya zuwa su tsoratar da shi su ce ka ba wa ne. Ai kun ga ba Buhari mulkin nan, Allah ne kawai ya kawo wani yanayi. Turawan ne suka ce ma shi wancan, kada ka yi amfani da ƙarfin gwamnati, miƙa mulkin nan ka ba wane, amma wanan nan mun sa ba zai tuhume ka ba, ba zai bincike ka ba. Shi yasa daga farawa da aka gani, shi da kanshi ya waya ya ce me sam'an wa ta'an ko? To wa yake wa? Ai Turawa ke wa sam'an wa ta'an. Don kun kiyasi, in ba mu yi hankali ba a Najeriya, muna zo ne muna gani yawan mu fa, Turawa za su iya cewa wane wane, to ka ba wane mulki, ko mun san yadda za mu yi da kai. Sai ya ce sam'an. Ko ba ku fahimci darasin da nake muku ba? Kun gane fikihu? Ya fara billo kai. To ba ku gane ba, to yaya za wani kai ya ce fa mun fita daga fikihu, fikihu muke yi yanzu. Yaya za a yi? Ku duba ku gani, ga 'yan adawa, ga gwamnati mai ci. Gwamnati dai muslim muslim, ba matsala.
Akarawa kallon.
To sai 'yan adawa suka fara haɗuwa, suka fara gangami, suka fara ƙarfi ko? To shi ɗin ma kamar mai da ruwa ne, duk yadda ka jijjiga, in ka sa mai da ruwa a cikin kwalba ka jijjiga, ka jijjiga shi, in ka sake, waye zai sama?
Mai.
Mai ko? Sai suka ga adawa kuma ɗin in dai tana nan haɗe da za ta iya karɓar mulki, kuma waye a saman ko? To tun da aka ga musulmi ne kuma zai koma, an dai dawo gidan jiya ko? To shi yasa kuma aka ce bari a raba su, domin su wanda aka raba ba zai yadda a hau bayan shi musulmi ya samu mulki ba. Kun gane shi? Ba zai yadda a hau bayan shi musulmi ya samu mulki ba. To kai musulmi, ya za ka yadda a hau bayan ka shi ya samu mulki? Wannan fikihu ne ba. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Tunda da 'yan siyasan mu su ma sun haɗa kai kudu ko? Haka suka haɗa kansu dukansu. Kowane fati zai ce mulki ya koma ina? Kudu ko? To yau a kudu ba wani nake ma kamfen ba, wa iyazu billah, ba na ma kowa kamfen, amma yana nuna da ku ne. In an ce mulki ya koma kudu, Ga wannan ya riga shekara nawa, saura nawa? To yau in kan samo sabo ɗan kudu kuma nawa zai yi? To kai sakare ne. Abin da nake cewa banda sabo, amma in 'yan adawa sun iya ƙwace mulki, walillahi hamsu ƙwace in sun iya. Amma tsoronmu kar ku raba kanku,
Ta tafshal.
Za ku raba kanku nan da can, su kuma bai su ma ba za su dunkule, domin an sake wani sabon lissafi. Ba mu kaɗai ba ne, yanzu an gane za su iya hahaɗa kansu gaba ɗaya da kuma tsari da aka yi. Kun ga an ba shugaban masu zaɓe wanda musulmi ba sa so ma. Malamai sun yi magana aikin banza. Yau inna duk lokacin da INEC ta ce wane shi ne shugaba, ko da da magudi aka yi, kafin ka karɓe wannan mulkin kuma sai ka wahala, ko ba haka ba?
Haka yake.
Saboda haka mu tsaya mu yi makan mu tana karatun ne Ta natsu, mu ga abin da yake maslahan mu, maslahan addinin mu shine musulunci.
Ta nasu.
Mu muna yi haka a shagube domin ba siyasa muke yi ba, amma muna karanta siyasa da tafi muna alheri. Allah shigar da mu.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Mun kai inda ake tsayawa.
Wurin kwana ne. Wurin kwana ne.
Wurin kwana ne ko?
Da awahu za mu tashi.
Da awa
Kada awa ku kai.
Ni yau na fito fili akan wannan na ce Peter Obi da Kwankwaso, waye ƙwarewar siyasa? Kwankwaso tun zamanin PRP yake siyasa, yana da ƙwarewa, yana da mayyazewa. Yaya Peter Obi kwanan nan ya fito kuma a ce wani ne ce Kwankwaso kuma Mataimaki?
Daga Amerika yake. Ai kun lura, tsaya ka ji mana, kana ce yana ne.
Ce maka daga Amurka.
Na yi magana.
Ina kuke lokacin da Amerika ta ce ana ta'addanci a Najeriya? Cikin 'yan siyasar ɗan arewa waye suka liƙa sunan shi da ta'addanci? Kashedi.
Ba mu tsoro.
Haka ka gane, kashedi ne, kashedi da tsoratarwa da kuma cewa ka yi kaza sannan mu yadda da kai. Sannan su kuma 'yan siyasar mu ba abin da suke tsoro shine kar su shiga hushin Amerika. Ba wai na ba me ne rigima na da 'yan Saudi Arabia, me rigima mu ba da wani. Wallahi na rasa muku da Allah, magana Amerika ce, magana Amerika ce. Ba kuma ba wai kwanan ta fara ba, tun 1990 ta fara, 1990, tun malam na da rai. Shine duk suna tsoro. Kuma yadda aka yi da Faisal aka kashe shi, suna tsoro. Yanzu kuma yadda aka yi da shugaban Venezuela ko shi ma suna tsoro. Saboda haka yanzu daga White House za su ce bawa ne mulki, sai ka ga an yi magudi, an yi abubuwa, an bayar. Saboda haka dole mu ɗauki taitayin mu, mu tsaya mu yi mu ga yadda za mu kada mu raba kanmu. In mun raba kanmu za a shamace mu.
Alhamdulillah.
Saboda haka mu ƙoƙari mafi kyawu shine mafi yawan 'yan siyasan mu, mafi yawan 'yan siyasan mu, mafi yawan su su ya kamata a zauna da su a nuna musu mafita daga cikin irin wannan kunci da muka shiga. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake tambaya ya ce, malam, mijin mace ne wanda ya ɓace, ya ɗau shekaru bai dawo ba, har ta je ta yi wani aure ta kuma haifi 'ya'ya.
Haka kawai ta je ta yi aure bata samu takarda daga miji?
A'a, wai ma'ana dai ya taƙaita abu ne, ina ganin ko kotu ne ta sake ta. Ta je ta yi wani aure, bayan ta yi aure ta hayyafa, sai kuma ga mijin na farko ya dawo. Shin ya matsayin wannan auren na biyu da aka yi, ya kuma matsayin wayannan 'ya'yan?
Na farko na ce maka mace miji ya daɗe bai dawo ba, Ba daɗewar rashin dawowar shi ba ne zai ba ta ikon aure. Sai ta kai wurin alƙali cewa na miji ya tafi ya bar ni, alƙali zai ba shi wata shekara ɗaya dawo. In bai dawo ba, sai alƙali ya ba ta takarda ya sake ta, ko? Saboda haka in ya dawo ba ruwanta da shi, yana wani abu ta miƙa mai takardar wa? Ta miƙa mai takardar alƙali.
Wannan yake tambaya ya ce, malam, mutumin da ya yi niyyar ya saki matar shi amma kuma bai gaya mata ba, sai ya shiru har ya kai sai ya kwanciyar aure da ita, shin akwai haramci a cikin wannan kwanciyar ko kuwa?
Niyya yake yi ko?
Niyya ya yi a zuciyar shi amma bai gaya mata ba.
A tana nan matar shi.
Tambayi ta biyu. Tambayar shi ta biyu ya ce, malam, mutumin da ya riga ya rasu, bayan ya rasu ya bar iyayen shi guda biyu, ya bar 'ya'ya, sai kuma aka ba da kyautar gida da mota. Shin waɗannan iyayen suna cikin wannan kyautar gidan da mota, suna da gado a ciki ko ba su da shi?
Bayan mutum ya mutu, irin zuwa ta'aziyyar nan sai aka ce ga gida ga mota ko? To na ba kuɗin gado ba ne, za a raba daidai. Ai in mutum ya mutu bai mallaka, ba ya riga mutu ba? Sai aka kawo kyauta aka ba dangi ba?
Eh, gida da mota.
Mota, to maza da mata za su raba daidai daidai, ba da zakar islamu da sai
Gida da mota.
Har da uwar shi da uban shi.
Har da uwa da uwa, eh.
Wannan yake cewa, malam, mutum ne yake aikin gwamnati, sai aka ba shi gida wanda yake ana cirewa duk wata, ana cire mai a cikin albashin shi. Ya ce kimanin wannan gida yanzu ya kai miliyan 50 yanzu. Ya ce sai ya nemi wani ɗan haya ya sa shi, yana ba shi kuɗin haya duk shekara naira miliyan 2. Shin wannan naira miliyan 2n da yake bashi, shin akwai zakka a cikinsu ko babu zakka? Ya ce in har akwai zakka, shin in an bani kuɗin ta ya za a yi in fitar da wannan zakka? Daga Rabi'atu Sani, ta ce Allah ya saka malam da alkhairi.
To duk kuɗin da mutum yake samu kasbi, wato yake samu na tijara, sai sun zo hannun shi kuma sun yi shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sun kai nisabi, ya fita musu zakka. In ba su kai shekara ɗaya ya kashe kuma ba zakka to.
Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Ga wani tambaya
الحمد لله رب العالمين.
Malam Sani ne. Eh.
Akwai fatawa da ke yawo a nan Katsina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sai da gida ko gona ko fili a yi kasuwanci da kuɗin, sai dai a sai da gida a sayi.
Wannan tsohon magana shi ma ya janye, wanda ya karatu ma ya janye.
Malam, mun gode, kuma mu ɗaliban ku muna da yawa a nan Katsina kuma muna da yawa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wannan tambayar da yake cewa shin mutum na da haƙayar ake kiran su, wato dukiya, gidaje ko gonaki, shin yana iya sayar da su ya kawo ya sai wani abu ko kamar shanu ko wani abu na tijara? Eh, zai iya, halal ne, ba abin da ya haramta mishi.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.